ونبينا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu girma, masoya manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama, ‘yan uwa da muke haɗuwa da su a wannan karatu ne girma, karatun Jami'u Sahihil Bukhari, da wato abinda lokaci ya ba mu mu karanta na wato mas'aloli koko abinda ya shafi hukunce-hukuncen azumi munasaba da lokacin da muke a cikinsa. A ine mana sallama, sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. Idan ba a manta ba, yau in Allah ya yarda za mu tashi a babu bai'il muza da yake, babu bai'il muza da yake, babin da zai mana magana game da hukuncin ciniki na daɗi. An gane irin ciniki na daɗi, misali za a gani musamman a irin wannan zamanin ana yin irin nau'in wannan cinikin ko mutum ne zai sai da masalan littafinsa, sai wani ya tashi ya ce na siya littafin nan 10,000, wani ya ce ya siya 15,000, wani ya ce ya siya 20,000, wani ya ce ya siya 30,000. Wanda ya fi siya da yawa sai a sai da masa, shine bai'ul muza da ya ce. Ya ake kira irin wannan nau'in na ciniki da turanci? Irin wannan nau'in na ciniki. To ciniki ne dai wanda shari'a ba ta ganin laifi akan a irin wannan cinikin. Wa qala Ada'u bin Abi Rabah yake cewa adraktu nasa la yarawna ba'san bi bai'il maganimi fi man yazid. Ada'u bin Abi Rabah yake cewa na gamu da waɗansu mutane, ma'ana na gamu da waɗansu manyan malamai, su a wajen su ba laifi ba ne ba dan mutum ya sai da abinda aka bashi rabansa na ganima da wanda ya fi bashi kuɗi, wanda ya fi bashi kuɗi shi zai sai damuwa. Ma'ana a ɗaga kayan a ce waye sai wannan, wannan ya siya 20,000, wannan ya siya 30,000, wannan ya siya 40,000, wannan ya siya 50,000. Wanda ya sai 50,000 ba wani wanda ya ƙaya daɗa a sama da shi. In an samu wanda ya daɗa a sama da shi sai a sai da mai, amma in ba samu ba shi kenan sai a sai da masa. An gane shi ne bai'ul muza da ya ce. حدثنا بشر بن محمد أخبرنا عبد الله أخبرنا الحسين المكتب عن عطاء بن أبي رباح عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رجلا أعتق غلاما له عن دبر فاعتاج. Yace wani mutum ya yanta wani mutum, ana kiran wannan mutumin Abu Mazkuril Ansari, shine mutumin nan ya yanta wani bawansa shi kuma bawan nasa wato ana kiransa Yaqubu. To ya yanta shi an dubure, ma'ana ya yanta shi cewa daga shi wannan bawan nasa ya samu labarin an ce mamallakinsa ubangidansa ya mutu, to ya zama yantacce, shine ma'ana ya saida shi an dubure. An gane? Shine ya zama bawa ne mudabbari, ma'ana idan mai gidansa ya mutu, daga sanda aka ce mai gidansa ya mutu, to shi ma ya zama ɗaki na. An gane? To mai gidansa ya yi masa irin wannan yancin fata ga so da haka sai mai gidan nasa ya zamo wato yana buƙatar kuɗi, yana tsananin buƙatar kuɗi, ba shi da wata dukiya da zai ɗaga ya siyar sai wannan bawan nasa wanda ya yanta shi, bawan nan nasa wanda yake mudabbari ne shi. Ba ka da wani nabi sallallahu alaihi wasallam, maza na dai bai ci halin da wannan bawan wato wannan wato mutumin yake a ciki, a shi Abu Mazkur al-Ansari din mai bawan. Faqala, manzo Allah sai ce man yashrihi minni, ya kira wannan bawa, aka ce manzo Allah ce waye zai sai wannan bawan da ya gare ni, wa zai sai wannan bawan? Manzo Allah ya daga wannan bawan, basharahu Nu'aym bin Abdullah bi kaza wa kaza. Wannan ya ce ya siya kaza, manzo Allah ya ki saida masa. Wannan ya ce ya siya kaza, manzo Allah ya ki saida masa. Wannan ya ce ya siya kaza, ha wato manzo Allah ya saida mawa wani mutum da ake kiransa Nu'aym bin Abdullah da kaza da kaza, manzo Allah ya saida masa shi. Ma'ana shine ba da kuɗi masu yawa, shine wato aka yayi bai'ul muzada yake fa da fa'ahu ilai, manzo Allah sai ya bashi wannan bawa, ya bashi wannan bawa da wannan kuɗin. An gane? Da kimar wannan kuɗin da wannan mutumin ya siya. Manzo Allah ya dawo da shi Abu Mazkur al-Ansari kuɗin sa akan ya je ya ci gaba da biyan bukatarsa. An gane? Ya je ya biya bukatarsa da wannan kuɗin nasa. Manzo Allah bai ce tunda wannan bawan mudabbari ba ne ba. An gane? A bari wato ba za a sayar da shi ba.
An gane? Ba za a sai da shi ba. To irin wannan akwai maganganu ne na malamai da yawa. Akwai maganganu na malamai. Akwai malaman da suke ganin da a ce mutum zai mutu, an gane, ya bar magada, ya bar magada, kuma ya bar magada sai bawansa wanda yake mudabbari, bawansa wanda ya bari mudabbari shi kadai ne dukiyarsa, shi kadai ne abin da ya bari a matsayin dukiya. Ya za a yi hukuncin wato gadansa? Kaga daga sanda aka ce mutumin nan ya mutu, wannan bawan nasa ya zamo mai kenan, ya zamo yantacce. An gane? Ya zamo yantacce kenan, ya zamo yantacce saboda bawa ne wanda yake mudabbari mu da gidansa. Kaga ce to sai wannan mudabbarin a to akwai irin wannan aka ce to hukuncin, wato hukuncin da za a yi a nan wajen shine cewa bawan nan idan ya zama wannan mutumin ya ce wannan bawan nasa mudabbari ne, to ba za a yi hukunci da cewa wannan bawan ya yantu ba idan wannan mutumin ya mutu. Ba za a yi hukunci da cewa bawan nan ya yantu idan wannan mutumin wato mamallakinsa ya riga ya mutu ba. Sai dai abin da malamai suka ce za a ɗauki sulisi ne, an gane? Za a ɗauki sulisi ne na duki na shi wannan bawan, shi da za a ce ya yantu. Sulisin bawan nan shi za a ce ya yantu. An fahimta ko? Sulisin bawan nan shi ne abin da za a ce wato ya yantu. Saboda za a kiyasi, za a ɗauka da cewa kamar ya yi wasici ne, wasicin da ya yi kuma mutum ya yi wasi, idan mutum ya mutu, idan mutum ya mutu ya yi wasici ne da dukiyarsa gaba ɗaya, aka ce a ba zai yi ba, sai dai dole abin da zai wasici da shi sulisin dukiyarsa shine abin da zai wasici da shi. An gane? Babu nadishi wa man qala la yajuzu zalika al-bay'. Babu hukuncin sarabaka, nau'i ne na ciniki ko mun yi bayanin sa jiya, shine mutum ya ambata wa wasu kayansa waɗansu wasu kuɗi wanda ba ka yi sai wannan kayan, saboda kawai dan ya sanya wato ya jefa san wannan kayan a cikin zuciyar wani wanda yake mai son ya siya. An gane? Yau shi ke ce a ni ne ka sai da ma misali ce 15, 15,000, shi kuma a wajen sa duka bai fi naira 10,000. Sai wani ya zo ce a in ka sai da ma 12,000 to na siya. An gane? Shi ke da sai na mai 10,000. A ga da ya ka yi da kyancin sa. An gane? To wannan shi ya kira sarabaka. Wa man qala la yajuzu zalika da kuma malamai a cikin malamai wanda ya ce hakan bai hallata ba, irin wannan cinikin bai hallata ba. Wa qala ibn abi awfa, ibn abi awfa yake cewa annajisu, mutumin da yake sarabaka, akilur riba, mai cin riba, kha'inun, ha'intat kha'ini ne, wa huwa khida'un. Manzo Allah yake cewa wannan mai yaudari ne, batilun, batacce ne, lahir, irin wannan nau'in ciniki kuma batacce ne, baya hallata. Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam al-khadi'atu bin nar, yaudara a cikin ciniki to yana tabbata ne a cikin wuta. Wa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Manzo Allah yake cewa duk wanda aikata wani aiki, aikin da ba umarnin mu a cikin sa, to wannan abun abin mayarwa ne gare shi, abin ne mayarwa ne gare shi. حدثنا عبد الله بن مسلمة حدثنا مالك عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن النجش. Manzo Allah ya yani ga akan cinikin sarabaka, wato babu bai'il garari, babu hukuncin cinikin garari. An san cinikin garari ko? An san cinikin garari. Cinikin garari shine masalan mutum ya ga wani kifi, katon kifi a cikin ruwa, ya ce ya sai wancan kifin, ya nuna wa masunci, shi ya nuna, kaga ba kamo shi ba, ya ce ya sai wancan kifin. Wannan garari kenan, cinikin garari kenan. Manzo Allah ya yi hani ne, kaga bai shiga ya faɗo ya faɗa cikin ruwan ya kamo wannan kifin ba. An gane? Yawa, ba tabbas kuma in ya shiga zai kamo shi ko bai kamo shi. To irin wannan shi shine garari, manzo Allah ya hani ga barci. Wa habalil habalat, da cinikin habalil habalat. An san nau'i na cinikin habalil habalat. Habalil habalat shine irin cinikin ana yin irinsa a zamanin jahiliya. Misalin mutum ya ga wata taguwa ba wata wani raƙuminsa, ya ce ya sai jikar wannan raƙumin. An gane? Ya sai jikan wannan raƙumin, ma'ana taguwar tana da ɗa a cikinta. To idan ɗan nan cikinta shi ma ya haihu, an gane? To ya sai wannan raƙumin wanda ya sai. To shi ne hablul hablat. Manzo Allah ya yi hani ga irin wannan cinikin wanda ana yin sa, Larabawa sun fi yin shi a zamanin jahiliya. Shine akwai garari a ciki. Kana da tabbas ɗin cewa wannan taguwar za ta kai wannan lokacin ne ita kanta uwar, balantana ƴar za ta kai, balantana har a haifi ita jikar. An gane?
Ko kai da ka siya ɗin a wajen wanda ka siya ɗin kana sa shi ɗin zai tsawon rai. An gane? Zai kai har wannan lokacin. An gane? To irin wannan. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع حبلة الحبلة حبل الحبلة. Maza Allah ya yi hani ga cinikin hablul habalati, shine mutum ya sai taguwa, ya sai wato cikin ba ita ba, dan da ta haifa ba, dan da ta haifa ba, cikin da ta haifa. An gane? Maza Allah ya hani ga barin cinikin wannan. Imam wasa Allah yaran nan su daina wannan wasa, su daina, kowa ya samu waje ya zauna. An gane? Wanda ba zai zauna ba a sallame shi. Kasu can masu kewayawa, wancan da yake kewayawa can. An gane? To wannan maza Allah ya hani, ma'ana ya hani irin wannan cinikin habalil habalat wa kana bai'an yabta'uhu ahlu jahiliyyah. Shi irin wannan cinikin mutanen jahiliya sun kasance suna irin nau'in wannan cinikin. Kana rajul yabta'u zatura, shine mutum zai sai dan tayin raƙumi ila an tuntajjan naqatu, har ya zuwa ita taguwar ta haihu. An gane? Sun matuntajjan lafi ba ne, sannan ita kanta wannan wanda ita ma ta haihu, a wanda aka haifa din ta ukun jikar ita ce aka yi cinikinta. Wannan nau'i na ciniki manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hani gaban wannan cinikin. Babu bai ilmulamasati, babu hukuncin cinikin mulamasa. Mulamasa shine nau'in cinikin da mutum zai ɗauki ya taba, in ya taba wanda ya kamo a ciki shine wanda ya siya. An gane? A cikin kayan ko ya gan shi ko bai gan shi ba. An gane? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani wato gaba irin wannan cinikin. حدثنا سعيد بن عفير قال حدثني الليث قال حدثني عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني عامر بن سعد أن أبا سعيد رضي الله عنه أخبره. أبو سعيد الخدري الله تبارك وتعالى يدرشي يا باشي labari cewa anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha anil munabazati. Manzo Allah yayi hani ga irin cinikin munabaza. Me cinikin munabaza? Wa hiya darwar rajuli sawbahu bil bay, shine mutun ya jefa kayansa da sababin ciniki. An gane? Ila rajulin, zuwa wani mutum ya jefa ma wani kayansa qabla an yuqallibahu, kafin shi wannan ya ɗauka ya dudduba ya gani wannan kayan wani irin kaya ne, yana ma buƙatar kayan ko yana aw ya zura ile ko ya gansu. To ciniki ya riga ya zarce kenan, shine cinikin munabaza. Wana ha manzo Allah yayi hani irin wannan cinikin. Wana ha anil mulamasa, manzo Allah ya hani ga cinikin mulamasa. Mulamasa shine wal mulamasatu lamsu sawbi la yanzuru ilai, mutum ya taba tufafin da bai ma gan shi ba. A je kamar cinikin gwanjo shi aka bai ma irin wannan. Duk wanda ka sa ka kamo to ka siye shi kawai. An gane? Ka siye shi. To irin wannan cinikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani da irin wannan cinikin. حدثنا قتيبة حدثنا عبد الوهاب حدثنا أيوب عن محمد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال نهي عن لبستين. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama inji sayyidina Abu Hurairah yake cewa an yi hani ga irin nau'in sanya tufafi biyu. Idan sahabi ya ce nuhina an hane mu ko umirna an umarce mu, yana nufin wannan hadisin marfu, hadisin wato ana ɗaukar shi a matsayin marfu'i domin ba wanda zai umarce su ko ya hane su in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An gane? Sai na Abu Hurairah ya cewa an hane mu daga sanya tufafi guda biyu. Shine an ya tabiyar rajul fi sawbil wahid, mutum yayi wato sanya kaya sanyawar aikar ta ihtibai a cikin tufafi guda ɗaya. Shine mutum ya sa kaya ya nannaɗe ko ina a jikinsa. An gane? Yawwa, a alhali a ƙasansa wato wajen al'aurarsa bai sa komai ba, ba wando a tare da shi. To irin wannan shi ne cinikin wato sanya tufafi, sanyawar kayan da kiransu ihtibai. To manzo Allah ya hani akan wannan. Sun mai yarfa'u alama kibi, sannan mutum ya ɗaga wannan kayan in zai cire ko in zai zauna sai ya kawo kan kafaɗarsa sannan ya zauna. An gane? To manzo Allah ya hani wa an bai a tayi ko nau'in ciniki guda biyu shine allimasi wan nibazi, shine cinikin mulamasa da cinikin munabaza. Duk an yi bayanin su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hani. Wannan wato itibai din, kamar mutum a irin wannan lokacin mutum ya sanya jallabiya a jikinsa. An gane? Mutum ya sa jallabiya ba wando a jikinsa.
Shi ba nan za ka yi gwada shi da kamar nau'i ne na bai. An gane? Domin idan ka tashi zama dole za a iya ganin al'aurar mutum. An gane? Yawwa. Babu bai irin munabazati, babu hukuncin cinikin munabaza. Wa qala Anas, Anas dan Malik yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya hani ga barin wannan. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن محمد بن يحيى بن حبان عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن الملامسة والمنابذة. من الله يا hani ga cinikin mulabasa da kuma nau'i na cinikin munabaza. حدثنا عياش بن الوليد حدثنا عبد الأعلى حدثنا معمر عن الزهري عن عطاء بن يزيد عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن لبستين وعن بيعتين. من الله يا hani ga sanya tufafi iri biyu da kuma nau'i na ciniki guda biyu. Shine nau'i na ciniki guda biyu da aka ambata shine mulamasa da munabaza. Duk manzo Allah ya yi hani akan wannan. Babu nahi lil ba'i an yuhaffila al ibila wal baqara wal ganama wa kullu muhaffalatin, wa kullu muhaffalatin. Manzo Allah ya yi hani ga ciniki, an gane? Mu manzo Allah ya yi hani ga wato wanda zai saye da kaya, ko mutum ne yake da raƙuminsa, an gane? Raƙumar kuma tana shayarwa, sai ya zamo yana nufin ya saida ta, sai ya ita tsatta kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, an gane? Ba na kuma ba shi ake kira ɗura, ake kira irin wannan, ka ita tsatta saboda za ka sai da ita, saboda da wanda in ya zo ya ganta, ya ganta kamar wata shirgegen katuwa ce, kamar duk nama ne ko kitse ne a jikinta, an gane? Yau alhali ruwan nono ne kawai a jikinta, nono ne a jikinta da aka daɗe ba a tatsa ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani da irin wannan cinikin, shine daidai a cikin abin da ya shafi raƙumi ne za a yi ma wannan ƙurar, ko sanuwa ce za a yi mata wannan ƙurar, ko tinkiya ce ko akuya za a yi mata wannan ƙurar. Wa kullu mu'aqqalatin, da dukkan ma irin dabbar da za a iya yi mata ƙura. Ƙura ita ce ka yi dabbar da ake tatsatta, an gane? Ka ƙi tatsatta saboda za ka sai da ita, don wanda zai siye ta ya ganta da girma, ya yi zaton cewa duk nama ne a jikinta, bai san ruwan nono ne a jikinta ba, da ya ji ya tatse wannan nono za ta zama ƙyanjaman miya, an gane? To manzo Allah ya ne irin wannan ciniki. Wal musarratu, musarratu ita ce dabbar da aka yi mata dura, allati surriya labanu, ita ce dabbar da aka daure hantsarta, an gane? Ba amma ba a tatse ta ba, wa huqina fi aka ba aka daure shi ba a tatse ta ba, wa ba yi mata tatsa ba, wa jami'a a wato aka tara nono daga zama an tara shi, falam yuhlab ayyaman, amma ba a tatse shi ba kwana da kwanaki. Wa asulu tasriyati, a lokacin aka ce tasriya shine habsul ma'i, mutum ya tsare ruwa, ruwa ne yake wucewa, to ka tsare shi ya daina wucewa. Yuqalu bihu, ana cewa daga gare shi sarraitul ma'a idza habastu, na tsare ruwa idan na tsare shi, ma'ana na sa ruwa na tsare ruwa ya wucewa ya tafi gaba, idan na sa wani abu na tsare shi bai je gonar wani ba koko bai je lambun wani, an gane? To haka na nono ma, dabba hantsar nono ma, hantsar dabba ma idan ya zama an ƙi tatsatta, to ita ma ana kiranta wannan ɗurar, ana cewa an yi mata wannan ɗurar. حدثنا ابن بكير حدثنا ليس عن جعفر بن ربيعة عن الأعرج قال أبو هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم لا تسروا الإبل والغنم. Manzo Allah yake cewa kar ku ce za ku yi wa raƙumi ɗura ko tumaki ku ce za ku yi musu ɗura, ma'ana ku ita tsan nonon su, ku sai da su dan wanda suka siya su ga kamar cewa manya-manya ne suna da nama a jikinsu, ba san cewa duk ruwan nono ne a jikinsu ba. Manzo Allah ya yi a irin wannan cinikin. Amma ni ta aha ba'adu, wanda ya siye ta bayan nan, mutum ne ya siye dabba alhali wato dabba da aka yi ɗura ce, fa innahu bi khairin nazaraini. Manzo Allah ya ce yana da zaɓi biyu, in ya ga dama ba da an ya taliba, bayan ya riga ya tatse ta, in sha amsaka, in ya so ya riƙe ta, an gane, ta zama tashi, ya haƙuri ya zama ya sai asara ke. Wa in sha aradda, in ya so ya maida wanda ya saida masa ita da, an gane, amma in ya tashi maida ta wasa a tamrin, zai ba da kwano ɗaya na dabino, shine ladan wannan tatsar da ya mata, sai a dawo masa da kuɗinsa gaba ɗaya, ba cuta ba cutarwa, a dawo masa da kuɗinsa gaba ɗaya. Wa yuzkaru an Abi Salih, an ambata daga Abu Salih wa Mujahid da Mujahid wal Walid bin Rabah da Walid bin Rabah wa Musa bin Yasar an Abi Hurairah, dukkan su rawaito daga sayyidina Abu Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallama, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama sa'a tamr. Manzo Allah yake cewa kwano ya mai da ita, mutum ne sai dabba da aka yi madura ya zo ya tatse ta, to in ya tashi mai da ta zai mai da ita Ya da kwano ɗaya na dabino. Wa qala ba'dhum, sashen su ya ce an Ibn Sirin, daga Muhammad ibn Sirina, sa'an min ta'amin, zai mai ita da kwano ɗaya na abinci. Wa bil khiyari, aka ce shi yana da zaɓi. Mutum ne ya sai dabba, ya sai dabban nan da aka yi mata ƙura, an gane, ƙura aka yi mata ya sai ta. To aka ce to yana da zaɓi ya riƙe ta ko ya mere ita tsawon kwana 3. In dai kwana 3 ta wuce ya zama bai mere ita ba, to wannan cinikin ya riga ya zarce. An gane? Wa qala ba'dhum, sashen sai yake cewa an Ibn Sirina, daga Muhammad ibn Sirina, sa'an min tamrin, kwano ɗaya na dabino, walam yazkur salasan, bi ambaci kwana 3 nan ba. Wa tamru aksaru, ma'ana ruwaya da cewa idan ya tashi maida ta zai mai da kwano ɗaya na dabino ita tafi yawa akan ruwayar cewa in ya tashi maida ta zai mai da kwano ɗaya na abinci ba dabino ba. An gane? حدثنا مسدد حدثنا مؤتمر قال سمعت أبي يقول حدثنا أبو عثمان عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال من اشترى شاة، مثلا duk wanda ya sai akuya muhabbalatan, akuyar da aka yi mata dura ba a tatse ta ba, an gane, aka sai ita saboda wanda ya siya ya ga cewa kamar nama ne a jikinta, an gane, alhali duk ruwan nono ne a jikinta. Fal yarudda ma'aha, manzo Allah ya ce wa sa'a min tamr, in ya tashi mera to ya mera ita tare da ita da kwano ɗaya na dabino, shi ne abin da zai mera ita. Shi kuma wanda aka mera ita din lalle lalle ne dawo da wanda ya siya din ka kuɗin sa. Wannan annabi sallama an tula kalbai haka na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hani akan a riƙa tarar ayari, an gane, mutum ya riƙa tarar karafka duk kafin su shigo gari. Mutanen ƙauye ne za su kawo kaya binni saida. To irin abin nan da 'yan binni suke sai a tare su tun akan a waje gari, an gane, a tare su a sai wannan kayan a wajen su, sai a dawo kuma a saida a cikin gari da tsada. To manzo Allah ya yi hani da irin wannan, an gane, shine a tari a wato ana kiran su cinikin, suna kiran shi cinikin garanka ko cinikin garanka aka 'yan kasuwa suke kira ko. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تلقوا الركبان، لا تلقوا الركبان. Manzo Allah yake cewa kar ku ce za ku riƙa tarar wato fatake masu kawo kaya sai da a kasuwa.